Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Maguzawa. Babi na 18.
Kadada ta ce, "Ke ta hantsi bar shegiya, wannan ta koma matsoraciya, ya gama da ita, tsoro take ji kar ya ƙi kwanan aure da ita. Ai da ganin fara ta ji daɗin namiji, mu je su kashe ta, ta fi son dangin miji." Wannan Umman mai fuska kamar maciji ya fasa kai, "Ba Barira kike ba ko Basira ce mu ba za mu ɗaga miki ƙafa ba." Suka haura sama suna masifa. Faruk ne ya kalli Jawad ya ƙyafta masa ido ya ce, "Bari na kai Umma asibiti, wannan kaɗai ya ishe ni izina, ba zan iya ba." Umma ta ce, "Ni ba zan je ba, mijina ya kai ni, kuma sai ya ga me aka min." Dan bala'i hannunta na zogi, wai sai Abba ya gano. Juyawa ta yi tare da ficewa tana faman ɓarka kuka, "Wayyo hannuna, sun karya ni, shikenan sun maida ni musaka." Ta juya ta yi waje riƙe da hannun tana kuka. Hafiz ne ya haɗu da mamansa za ta fice da sauri daga gidan Jawad, zagin su Kadada ya ruɗa ta. Mama ya kira sunanta, ta juyo da sauri ta ce, "Hafiz ɗina, kai ne ka girma haka? Tabɗin, ai kai ma ka isa auren." Hafiz ya ce, "Yaushe kika zo, lafiya?" Ta koma kusa da shi ta ce, "Wallahi faɗuwa ta zo daidai da zama, tun daga ka ɗauko kayanka mu tafi. Dama zuwa na yi na tafi da ɗana, na tafi na barka ana ta zaluntar ka, me ake maka? Suna sa ka aiki?" Ya ce, "Hmm, mama kenan, ke faɗa min da kika yi haƙuri na tafi na barka ka yafe min. Faɗa min wane irin zalunci ake maka?" Hafiz ya ce, "Kawai ki gaida gida, mu lafiya muke zaune, ba abin da ake mana, kuma yadda ake kula da mu ko ke baki min ba, me za ki ce da ni? Kina so na kika watsar da ni, sai yanzu da kika ga na zama mutum in bi ki ma? Ai na yi asara, sai Allah ya tambaye ni. Ki gaida gida." Ya juya ya yi tafiyarsa tana "Hafiz, Hafiz," amma ina, ko juyowa bai yi ba. Sauran ne suka dawo daga school, sun shigo kenan Nawwara da Walid sun san maman Hafiz saboda ta taɓa zuwa neman takardar saki lokacin suna da ɗan wayo. Sauran yaran ba su kula ta ba suka yi ciki, bari Ahmad da bai fiye magana ba, amma Maman Hafiz ta kira Walid da Nawwara ta ce, "Kai ku zo nan, ba ku san ni ba ne, maman Hafiz ce fa." Gaishe ta suka yi, ta ce, "Sannunku yara manyan gobe, ashe yanzu a nan ake riƙe ku?" Nawwara ta ce, "Ai kuma kuna jin daɗi, ba a sa ku wahala ko? Matarsa tana sa ku aiki ne, tana takura muku, tana dukan ku?" Nawwara ta ce, "Kullum ba ma hutawa, har wanke-wanke muke mata. Kuna 'yan yara kamar ku, don rashin imani sai ta sa ku wanke-wanke." Walid ya ce, "Ai to gaskiya dai ta fi Umma kirki, amma tana takura mana, ba za mu yi kallo ba sosai ba, daga karatu sai tana yawan sa mu aiki, ta yi ta aiken Hafiz ya zama bawanta." Nawwara ta ce, "Ko katun ba ma kallo, ta dinga sa mu wanke-wanke ni da Asma'u, ni dama ba na son wanke-wanke, wata rana har compound muke sharewa." Maman Hafiz ta riƙe baki ta ce, "Ba ta san zafin haihuwa ba, kar ku yarda, kar ku dinga yi, in ta ce ku yi ku ce kun ƙi, idan ta muku faɗa ku zage ta, za ta gaji ta ƙyale ku, sannan za ku warwasa a gidan ɗan uwanku mai arziki, kar ku dinga ƙyale ta." Nan Maman Hafiz ta zauna ta gama zuga Nawwara da Walid, dama Walid yana da raini kaɗan yake jira, ta ce, "Ku shiga ciki, ai idan kana hannun wani dole sai abin da ka gani, kar ku raga mata wallahi ku zagi ubanta." Suka ce, "Dama ai mun daina ƙyale ta." Suka tafi. Lokacin Umma ta fito tana kuka ta shiga mota, Allah ya sa da direba suka zo. Suna tafiya Maman Hafiz ta ce, "Tsinanniyar yarinyar nan Na samu yaran ai na gama kora musu jawabi na gaya musu gaskiya kar su ƙyale ta. Umma ta ce kuma sun yarda? Ta ce ai guda biyu a ciki tana faɗa. Umma ta ce Walid da Nawwara ba za su wuce su ba, dama ba su da mutunci wannan ai wannan Nawwaran Allah ya yi tsinanniya a nan wajen dama na fi jin haushinta. Kin ga ɗan riƙo masifa yanzu duk abin da take musu ba sa gani, shi yasa ba ni ba riƙe ɗan wani. Dan ɗan wani jarabar duniya. Har suka je asibiti aka kira Abba ya zo asibiti shi ma Umma ta faɗa masa ƙarya da gaskiya ta ce kuma sai ya je ya rama mata. Abba ya ce bari ki warke sai na sa an je an ɓalla ta ita ma har gida sai na sa an mata ɓarin makauniya. Faruk ya ce da Jawad a kai kasuwa ba da ni ba, wannan jihadin ya fi ƙarfina daga riƙe ta ashar ta fi 50 kai ne za ka iya. Ya yi tafiyarsa. Jawad ya yi murmushi ya ce yaushe za a kai kuɗi? Faruk ko kula shi bai yi ba ya tafi tare da shiga motarsa. Jawad juyowa ya yi ya kalle ni kawai ya juya zai wuce part ɗinsa. Su Nawwara ba su kula da shi ba har suka shigo da murna. Na ce oyoyo ina kuka zauna haka cikin bala'in raini. Walid ya furta ba a sani ba. Nawwara ta ja tsaki ta ce aikin banza. Kafin ma ta wuce na jiyo da ita ma ɗaure ta da mari har biyu da ta durƙusa ta fara kuka tana ce min Allah ya isa. Ai kuwa na ce za kuwa ki ci ubanki. Allah ya sa a kan idon Jawad suka yi. Na yi niyyar na yi wa Nawwara mugun duka amma saboda ba ta taɓa zagina ba sai yau, shi ya sa na mata uzuri kuma ta ci sa'a su Kadada suna ɗaki. Jawad dawowa ya yi falon ya ce me ka ce Walid? Ya ce ba komai yana ɓata rai tas na ji saukar mari a kumatun Walid. Ya ce tambayar ka nake me ka ce? Kai ma zagin ta ka yi? Da girmanka kana namiji Allah ya sa na ji wani ya zage ta again. Ya ja tsaki ya juya tare da wucewa part ɗinsa yana tafiya yana ce min kar ki ba wa Nawwara da Walid abinci yau ku je wanda suka fi ta su dafa muku ku ci ko baiwar ubanku ce. Na ji daɗi ko ba komai ya nuna musu ina da muhimmanci. Tashi Nawwara ta yi ta wuce sama tana ƙunƙuni. Walid ya buga tsaki ya wuce part ɗinsu. Na ce kut na daɗe a wajen a tsaye ina mamakin abin har na gaji na haura sama bedroom ɗina. Su Kadada suka ga na shigo sululu ta hantsi ta ce hala ya ci mutuncinki maigidan naki. Zama na yi kusa da su a gefen bed kawai ban ce komai ba a duniya na tsani raini musamman yaro ya zage ni. Na daɗe a zaune ban ce musu komai ba har na gaji na tuna yana gida ban kai masa komai ba gwara ko ba zai ci ba na bashi. Tashi na yi na fice. Kadada ta ce wallahi yaran nan sun wa Fara yawa ina za ta iya don ma Allah ya sa yana da kuɗi ga 'yan aiki amma duk da haka kula da yara da yawa ba wasa ba ne. Tun da na ji auren Fara da gaggawa na san ba mutunci a harkar. Ba a ji soyayyar ba sai auren. Ta hantsi ta ce ni mijina ma kamar bai damu da ita ba, mijin nan kamar bai damu da ita ba haka nake gani. Gwara mu faɗa wa Ummiya ta zo ta ɗauki 'yarta tun kafin a lalata mata rayuwa. Kadada ta ce kar ki faɗa bai dace ba ki yi shiru kawai a addininsu lada ake samu sun ce kuma kika san yaya suke rayuwarsu. Ba ruwanki kar mu faɗa mu yi shiru ba a ji mutuwar sarki a bakinmu ba. Idan ta yi tsami kowa ya ji. Yanzu mu yi kwana ukunmu mu tafi saboda idan ina nan jinina hawa zai yi ina son in yi masifa an hana ni. Kina ganin zagin ɗazu ma da muka yi wa su Umma sai ɗan sauƙaƙawa muka yi.
Wani ɗan kaɗan ba zan iya ba, bakina a sake yake ba zan zo a takure ni ba. Ni kuwa ban sani ba yana cin tuwon shinkafa ko baya ci oho. Shi dai na dafa na dare na haɗa lemon kwakwa da dabino ya ɗau sanyi sai na haɗa masa da dambun naman kaza da na yi na cika masa wani bowl da shi. Na ɗauki tire na yi part ɗinsa. Ina zuwa bakin ƙofa na yi sallama ya amsa da ƙyar ma ake jin muryarsa saboda yanga. Shiga na yi ciki baya falon ma bedroom na shiga na hango shi yana zaɓar kaya zai saka. Na ce ga abinci. Bai juyo ba ya ce ajiye tunda ba kya jin magana sai kin kawo min. Dole ban ce komai ba na ajiye zan juya na ji muryarsa ya ce yara sai haƙuri dama kaɗan nake jira na fashe da kuka juyowa da kuka. Juyowa ya yi tare da kallona ya ce kuɗi kuɗi. Wai lallashi na yayi tunda ya san uwar son kuɗi ce ni. Na ƙi na yi shiru ya ce wai ba na ɗauki mataki ba kuma menene za ki zo duk iskanci idan ya tashi ni za ki yi wa. Harara na ɓalla masa muka haɗa ido ya yi kamar bai gani ba ya ce ga kuɗin salon zan ba ki ki huta wahalar da kanki. Ya miƙe tare da ƙirgo kuɗi da yawa ina ganin haka na yi shiru. Dariya na bashi ya murmusa ya juya yana ƙirgo min kuɗi jikinsa ba kaya sai ɗan boxer. Kusa da shi na matsa ina bayansa ina shaƙar numfashinsa kamar zan shige jikinsa. Yana juyowa na faɗa jikinsa tare da ƙanƙame shi kici-kici yake yanda zai janye ni a jikinsa. A hankali na ce Ummiyata na tuna haka nake mata idan raina ya ɓaci. Na sake ƙanƙame shi da masifa ya ce sakar min jiki ni ummiyanki ne? Yau fyaɗe za ki min ina jikinsa na ɗago na kalle shi jin ya yi shiru ashe kansa ya dafe da hannu ɗaya idonsa na faka sajensa na fisgo da ƙarfi ƙara ya saki da sauri na ce dama wayo na maka so nake na ji kalarsa ashe karsana ce. A ransa ya ce lallai ta raina ni. Taɓa gemun babban mutum irina ai raini ne. Sai ya share ya ce ga kuɗin jeki. Hannu na miƙo zan karɓa daga nesa ya miƙo ina karɓa ya damƙe hannuna tare da jawo ni. Ihu na saki ina ba shi haƙuri na ga kin raina.